Fa rikici ya ƙara ɓallewa domin Alhaji Aliko Dangote ya fito da rasitai da bayanai ta yadda shugaban NMDPRA, wato Injiniya Faruk Ahmed, ya kashe naira miliyan 5 wajen tura yaransa makaranta a ƙasar Switzerland. Idan ba kuma ta ba, ai Alhaji Aliko Dangote saki press conference a inda yake cewa wannan abin da Injiniya Faruk Ahmed yake yi hauka ne. Ko ni da na fi kowa kuɗi a Afirka, ba zan kai yara na makarantar da ake zan kashe musu dala miliyan 5 ba a shekara a karatun sakandare. A taƙaice dai, dala miliyan 5 ɗin da ake magana, idan aka mai da shi naira fa, za a tara wajen naira biliyan 7 da miliyan 260,000 da yan kai. Tare da Aliko Dangote ya bayar gidan jaridu kuɗi da su wallafa wannan bayanin kamar da kuke gani. A inda ya breakdown a takardar, ya lissafo sunayen 'ya'yan Injiniya Faruk da makarantar da suka gama da sunan makarantar da suka gama da kuma kuɗin da aka kashe musu. Kai haɗa ya lissafa har da su kuɗin har da yaransa da ya gama Harvard, Faisal, shi ma aka rubuta kuɗin da aka kashe masa. Kuma biography ɗin Injiniya Ahmad Faruk ya tabbatar da cewa fa kuɗin shi gaba ɗaya gaba ɗaya, net worth ɗin shi fa dala 300,000 ne. To tambayar da kowa yake shine, a ila mai dala 300,000 ya samu dala miliyan 5 domin ya biya kuɗin makarantar yaransa? Alhaji Aliko Dangote tuni ya maka shi, sun ce a kotu, ko ce ya maka a bincike akan shi domin a gano a inda ya samu wannan dukiyar tasa. Ta ɓangaren Injiniya Faruk fa, an ce ya ba da martani allegedly, ban ga official response ɗin ba, amma an ce allegedly ya ce fa yaran nashi fa sun samu scholarship 40 to 65%. Sannan kuma sauran kuɗin an biya musu ne daga dukiyar dangin su, family ɗinsu, domin babansu babban ɗan kasuwa ne. Sannan kuma idan aka haɗa da albashin da yake samu a shekara, naira miliyan 48, da kuma sauran 'yan kadarorinsa fa, da sauran 'yan kadarorinsa ne aka haɗa aka biya musu kuɗin makaranta. Sannan kuma yana maraba da duk mai son ya zo ya bincike akan wannan abin da ke faruwa. A halin yanzu suna ganin da cewa bai kamata Alhaji Aliko Dangote ya kira sunan yaransa a cikin wannan abin ba, domin shi yaro bai da laifi, bai san me ke faruwa ba. Wasu 'yan Najeriya suka ce a ina a kirawo sunansu, don magana ake ta wajen naira biliyan 10 wanda ta isa a tamfatsa makarantu ɗaruruwa domin asibitoci domin 'yan talaka su mori da su. Aka je aka biya su su je su secondary da university. To ma dai ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.